بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. Bayan haka ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 1 ga watan 2, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1434, wanda ya daidai da 14 ga watan 12 na shekara ta 2012 cikin jerin shekarun Girigori. Yau ma kamar kullum gashi Allah mai kowa mai komai, buwayi gagara misali, ya kawo mu yau Juma'a tsakanin magriba da isha'i da muke karatu cikin littafin Aljami'u Sahihul Musnad min ahadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa sunanihi wa ayyamih, wanda aka fi sani da Sahihul Bukhari, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allahu fasiha jannati wa taghammadahu Allahu biwasi rahmatihi. Yan uwa, idan kuna biye a satin da ya gabata mun dakata ne a cikin babin da Imam al-Bukhari ya masa take babul wudu'i salasan salasan. Dama hadisai guda biyu ne a wannan babi, muka karanta ɗaya, ɗaya kuma ya mana kwante, muka ce in Allah ya kawo mu yau za mu ƙarasa shi. Babi da ke magana akan wanke gaban alwala sau uku uku. Imam al-Bukhari a hadisin baya ya koyo isnadi da cewa قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثني إبراهيم بن سعد عن ابن شهاب عن عطاء ابن يزيد أخبره أن حمران مولى عثمان أخبره. Amma hadisi na biyu a wannan babi sai ce wa an Ibrahima, an kuma karɓo daga Ibrahim. قال صالح بن كيسان قال ابن شهاب ولكن عروة يحدث عن حمران فلما توضأ عثمان قال ألا أحدثكم حديثا لولا آية ما حدثتكموها سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا يتوضأ رجل يحسن وضوءه ويصلي الصلاة إلا غفر له ما بينه وبين الصلاة حتى يصليها. قال عروة الآية إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات. سيأتي وعن إبراهيم بيتي حدثنا إبراهيم ko akhbarana Ibrahim ba. Wannan yasa wasu daga cikin masu sharhin littafin Bukhari kamar Imam Al-Mughlataya ya ce shi a ganinsa wannan isnadi ne mu'allaki.
Isnadi mu'allaki shine marawaicin hadisi ya shafe malaminsa ko hada da malamin malaminsa har zuwa ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Inda ya share, ya zamto cewa ya share malaminsa, kawai ya ambaci wani ne, sawa'un wanda ya ambata ɗin nan malamin malaminsa ne ko kuma kai tsaye ya ambaci tabi'i ko sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kiran wannan hadisi da mu'allaki. Shi kuma hadisi mu'allaki nau'i ne daga cikin raunanan hadisai. Cikin Bukhari akwai irin waɗannan hadisai mu'allakai, sai dai malamai sun ba da amsoshi akan mu'allakai da ke cikin Bukhari ba kamar sauran mu'allakai ba ne ba. Da yawa daga cikinsu bayan an tantance su sun tsallake rijiya da baya. To shin wannan hadisi da ya ce wa an Ibrahim, yana nufin Ibrahim ibn Sa'ad wanda Al'uwaisi ya karɓi hadisin baya daga gare shi. Shin wannan ta'aliki ne ko ba ta'aliki ba? Hafiz Ibn Hajar a cikin littafinsa Fathul Bari ya ce zancen gaskiya wannan ba ta'aliki ba ne ba, domin akwai ruwaya ta Muslim wanda ya rawaici wannan hadisi daga ɗan gidan Ibrahim ɗin, shine Yaqub ibn Ibrahim ibn Sa'ad, shi kuma ya rawaita daga babansa. Hakan nan Abu Awana shi ma ya rawaici wannan hadisi daga Abdulaziz ibn Abdullahi Al-Uwaisi. Ma'ana wannan hadisin dai akwai shi a wasu gurare ko da ma ba cikin Bukhari ba, daga Abdulaziz ibn Abdullahi al-Uwaisi, marawaicin wancan hadisin baya. Amma idan Imam Bukhari kawai sai ya share shi, sai ya ambaci malamin da ke gaba da shi don ya gwada maka cewa shi ma wannan hadisin ya karɓe shi ne daga gurin malamin baya, daga shi Ibrahim ibn Sa'ad, shi kuma daga Salih ibn Kaisan. Bambanci kawai isnadin wannan ya sha bamban da wancan. Mai yiwa kun gane, mai yiwa ba ku gane ba. In kun gane fa biha wa ni'mat, in ba ku ba gane ba Allah ya bani lada. Qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce walakin Urwatu yuhaddisu an Humrana. Nan ma wani zance, domin a can ruwayan baya mun ji shi Ibn Shihab az-Zuhri ya rawaici hadisin baya ne daga Ata ibn Yazid, daga Ata ibn Yazid. Amma isnadin yanzu kuma ya rawaice shi ne daga Ata ibn Yazid daga Humran, nan kuma daga Urwatu daga Humran. Sai ya zanto cewa shi ma Zuhuri yana da malamai guda biyu akan wannan hadisi, akwai Ata ibn Yazid da kuma Urwa. Wani lokaci ya kawo lafazin Ata ibn Yazid, lafazin baya kenan, wani lokaci kuma ya kawo lafazin Urwa, shine wannan lafazin ya ce shi yuhaddisu an Humrana, ya ce falamma tawadda Uthmanu qala. Duk dai zance ne akan hadisin da Sayyidina Usman ya gwadawa waɗanda suke tare a wancan lokaci yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke alwala. Ya ce falamma tawadda Uthman, yayin da Usman ya kammala alwala, kala sai ce ala uhaddithukum hadithan laula ayatan ma haddathtukumuhu. Ya ce bari in ba ku labarin wani hadisi. Wannan hadisin ba dan ina tsoron kada wata aya a cikin Alkur'ani ta fada a kaina ta yi aiki a kaina ba, da ban faɗa muku wannan hadisin ba, saboda garaɓasar da ke cikinsa, gudun kada ku ji ku riƙe shi ku yi ƙanƙamo da shi, hakan ya sa ku yi sakaci ba za ku yi sauran ayyuka ba. Ya ce sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, yana cewa la ya tawadda'u rajulun yuhsinu wudu'ahu, babu wani mutumi wanda zai yi alwala ya kyautata alwalarsa. Me ake cewa kyautata alwala?
Ka yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Ba wai wanda ya yi alwala da ruwan famfo ta fi ta wanda ya yi alwala da ruwan rijiya, wanda ya yi da ruwan rijiya ta fi ta wanda ya yi da tafki, ko kuma wanda ya yi alwala ya diddirje sosai ya fi wanda bai diddirje ba. A'a, abin da ake nufi da kyautata alwala a wannan guri shine ka yi alwala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Wa yusalli salata, kuma bayan ya kammala alwalar ya je ya yi sallah. Wannan sallar ta farilla ce ko ta nafila. Illa ghufira lahu ma bainahu wa bainas salati, sai Allah ya gafarta masa, ya kankare masa kurakuransa da ya yi tsakanin bayan wannan sallah da wata sallar da za ta biyo mata, hatta yusalliha, har ya sallace ta. Bayin Allah, wannan shine hadisin da Sayyidina Uthman ya kawo, amma lafazin Urwa daga Humran. Amma lafazin Ata ibn Yazid daga Humran, wanda shine muka karanta baya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi: man tawadda'a nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayn la yuhaddisu fihima nafsahu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Bambancin wannan hadisin da wancan, wannan an ce za a kankare masa tsakanin sallah da sallah ne, kuma cewa aka yi in yayi sallah, yayi alwala, sa'an nan kuma yayi sallah. Wancan kuma cewa aka yi in yayi alwala yayi sallah, amma sallar da babu wato saƙar zuci a cikinta, baya sallah yana wasu tunane-tunane, sharaɗi shine zai sa a gafarta masa abin da ya gabata na kurakuransa. Kun gane bambanci tsakanin hadisan? Kowanne alwala kai ka kyautata alwalarka, sa'an nan kuma kowanne a cikinsu ka yi sallah. In gama garin sallah kai ko sallah irin ta kowa, to wacce ana iya tunani, ana iya wato wasu abubuwa sukan iya faɗo maka a cikin zuciyarka, to wannan ladan da za ka samu bai kai mutumin da ya yi sallah amma ko irin tunani ko wasu saƙar zuci ba su faɗo masa a cikin ransa ba, ya zamto kawai abin da ya sa shine Allah a gabansa. To wannan shine za a gafarta masa abin da ya gabata baki ɗaya na zunubansa. In kuma ya yi tunane-tunane a cikin sallah, sai a gafarta masa abin da ke tsakanin wannan sallah da waccar sallar. Wannan ya sa wasu daga cikin malamai suka ce waɗannan hadisan guda biyu hadisai ne daban-daban, kowa mai cin gashin kansa. Wasu kuma suka ce a'a, hadisi ne guda ɗaya, sai dai wannan an rawaice shi daga wancan, wancan kuma an rawaice shi daga wancan. Amma abin da ya fitowa fili, kamar yadda malamai suka ce, hadisai ne guda biyu, kowanne mai cin gashin kansa. Wallahu ta'ala a'lam. Qala Urwatu, Urwa ya ce ayar da Sayyidina Usman ke nufi ita ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na bayanai da shiriya, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan mun saukar da shi mun yi wa mutane bayani, amma sun riƙe shi sun ƙi watsa shi tsakanin mutane bayan sun sani. Ula'ika yal'anuhumullah, su ne waɗanda Allah ke tsine musu, masu tsinuwa ma ke tsine musu. Imamu Malik a cikin Muwatta da ya kawo wannan hadisi sai bai kawo zancen Urwa ba, sai ya ce amma shi a ganinsa yana ganin ayar da Sayyidina Usman ke nufi shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: aqimis salata tarafayin nahari wa zulfa min al-layli innal hasanati yudhhibna as-sayyi'ati dhalika dhikra lidh-dhakirina. Malamai suka ce kai Imam Malik, wannan ijtihadi da kai ana ganin kamar ba shine yafi dacewa ba, tun daga marawaicin hadisin da ke daf da Sayyidina Usman Ya ce ga ayar da Sayyidina Usman ke nufi, kuma ita wannan ayar ta fi kama da alaƙa da wannan hadisi. Gaskiyar zance shine abinda wato Urwa ya faɗa ya fi rinjaye sama da abinda Imam Malik ya faɗa, wanda a ganinsa ita ce ayar da ta sanya Sayyidina Usman ya ga ba zai iya ɓoye wannan hadisi ba. Wallahu ta'ala a'lam. Babu listinsari fil wudu'i, babi da zai yi bayani akan hukuncin face hanci a cikin alwala. Face hanci bayan an sheƙi ruwa ya yake, me hukuncinsa? A mazhabar mu ta Malikiya, sheƙar ruwa sunna ne ko wajibi ne? Sunna ce. Facewa fa mustahabi ne ko sunna ce? Kadda ba ku haddace farillan alwala da sunnonin alwala din ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ذكره عثمان وعبد الله بن زيد وعبد الله بن عباس رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم. إمام البخاري يتي waɗannan sahabban guda uku dukansu da suka kawo siffar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukansu kowa ya ambaci wannan hukunci na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya face hancinsa bayan ya sheƙi ruwa, lokacin da suke bayani kan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala. Hadisin Usman Ibn Affan ya riga ya gabata ɗazun nan ma, kuma ya maimaitu tun farkon babin alwala. Hadisin Abdullahi ibn Zaid kuma yana nan nan gaba kaɗan zai zo. Hadisin Abdullahi dan Abbas shi ma, in ba ku manta ba, ya gabata a babin ghuslul wajhi min gharfatin wahida, ko hukuncin wato wanke fuska da ɗiban ruwa ɗaya. A can hadisin, ba ku manta ba, mun karanta shi ma yadda ya haikaito siffar alwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma wani abin mamaki a nan gurin da kuma sauran cikin hadisan da ke Bukhari, malamai suka ce shi Abdullahi dan Abbas bai ambato cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya face hancinsa ba, ya dai sheƙi ruwa. To Imamul Bukhari, ina ka samo cewa Abdullahi dan Abbas ya rawaito haka? Malamai suka ce ya yi ishara ne zuwa ga wani hadisi da ke cikin Musnadul Imami Ahmad, amma abin da ya sa bai kawo shi ba, la'alla sharaɗin mazajensa ba su cika irin mazajen da ke nema ya saka a cikin littafinsa ba, amma dai ya maka ishara cewa akwai wannan hadisi, akwai shi cikin Musnadul Imami Ahmad. Hakan nan kuma Abu Dawud da Tayalisi ya rawaice cikin musnadinsa da cewa Abdullahi dan Abbas ya rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Idza tawadda ahadukum fa wastansara falyaf'al dhalika marratayn aw thalathan." A cewa idan ɗaya daga cikin ku yayi alwala ya face hancinsa, to ya face sau biyu ko sau uku. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ce isnadin sa isnadi ne mai kyau. Saboda haka nan yana ishara zuwa ga wancan hadisin ne, ba yana ishara ga hadisin Abdullahi dan Abbas da lafazin da ke cikin littafinsa ba. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا عبدان قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فليستنثر ومن استجمر فليوتر. Wannan hadisi an karɓa daga Abdan, shine Abdullahi ibn Usman al-Marwazi, ya gabata sau da yawa. Ya ce Abdullahi ya bashi labari, shine Ibn Mubarak. Yunus ibn Yazid al-Aili shi ma ya gabata da yawa. Zuhuri ya gabata, kun saba da jin sunansa.
Abu Idris al-Khawlani, shine Abu Idris al-Khawlani, amma nan ya ce Abu Idrisa, shine Aizullah ibn Abdullahi al-Khawlani, annahu sami'a Abu Hurairah, ya ji Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man tawadda, duk wanda ya alwala, falyastanthir, to sai ya face hancinsa, wa man istajmara falyutir, wanda kuma ya yi tsarkin dutse to sai ya yi da guda uku, sai ya yi da guda uku. Shine ƙarancin falyutir, ya yi shi tilo ba mara ba, ya yi shi me tilo ba mara ba. Malamai suke cewa mafi ƙarancin abin da za ka yi amfani da shi, kamar yadda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ya yi wa Anas dan Malik da ya kawo masa tsakon kwani guda guda uku, sai ya zamto cewa mafi ƙarancin abin da za ka yi amfani da shi bisa yadda ya zo a hadisi na tsakon kwani shine guda guda uku ko kuma sama da haka, wallahu ta'ala alam. Wannan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni, ya ce wanda ya yi alwala falyastansir, ya face hancinsa. Wannan yana gwada cewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne yin hakan. Shi kuma al'amru yaktabi alwujub. In manzon Allah ya yi umarni, in dai ba a samu wani abun da zai iya lankwasa ko ya rage kaifin wannan umarni zuwa ga mustahabi ba, za ka ɗauki umarnin manzon Allah matsayin mustahabi. Shi yasa wasu daga cikin malamai ke ganin sheƙa ruwa da face ruwa da kurkurar baki ba sunnonin alwala ne su ba, matsayinsu ya kai na wajiban alwala, tunda an samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowane ɗaya daga cikinsu ya yi umarni, wallahu ta'ala a'lam. Malamai suke cewa menene hikimar da ya saka aka ce idan mutum ya yi alwala ana buƙatar da ya sheƙa ruwa a hancinsa ya face? Wasu suka ce saboda hakan zai taimaka maka wajen rangada ƙira'a, domin akwai wani taso da tasono ko hancinka ya toshe, in ka sa ka face, in ka fara kira'a za ta fito mai rangadau. Wannan wani zance ne kawai daga cikin mai zancen malamai, zai iya zama haka, zai iya zamtowa ba haka ya sa musulunci ba, amma ya umai umarni ba. Amma dai babban abin shine kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: man tawadda'a falyastansir. In ka tsaya a nan gurin ba ka da laifi, wallahu ta'ala a'lam. Me ake cewa face hanci? Malamai suka ce abin da ake nufi da face hanci shine ka sanya hannunka na hagu akan karan hancinka, sa'an nan ka huro iskar da ke ciki ta fito waje. Wasu kuma suka ce a'a, za a ce ka face hanci ko da baka ɗora a hannunka akan karan hancinka ba, ya zamto cewa da kashe kirwan kawai sai ka furzo shi haka yi gunji kamar da dabba suke take yi. Wasu suka ce kai, wannan ai makaruhi ne, bai dace a ce mutum ya yi aiki irin na dabba ba, wallahu ta'ala a'lam. Almuhim dai manzon Allah ya yi, balle ma akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce daga cikin ai in mutum ya tashi daga barci ya me ya face hancinsa sau nawa? Sau uku. Fa innal shaytana yabitu ala khayshumihi, yana shaytan na kwana akan karan hancinsa, wallahu ta'ala a'lam. Babu listijmari witra, babu da zai mana bayani akan cewa in mutum zai yi tsarkin dutse to ana so ya yi shi tilo ne ba mara ba, ya zamto uku ko biyar ko bakwai. In aka ce tilo har da guda ɗaya ma, amma me yasa muka fara da uku? Saboda abin da muka ambata cewa shine mafi ƙarancin abin da aka rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ أحدكم فليجعل في أنفه ثم لينثر، ومن استجمر فليوتر، وإذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلها في وضوئه، فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. Nan gurin akwai wani abun da nake so ɗaliban ilimi su biyo ni sosai don su fahimce shi. Wannan hadisin Hadisi ɗaya ne amma mai baki biyu, isnadin ɗaya ne amma hadisan guda biyu ne. Kun gane zancen? Imamul Bukhari da wannan isnadin ya ji hadisai guda biyu. Da ya tashi, maimakon kowane hadisi ya kawo shi da isnadin sa mai cin gashin kansa, tun da dama duk isnadi ɗaya ne ya ji wannan hadisi, sai ya haɗa hadisan baki ɗaya ya rawace su da isnadi guda ɗaya. Da irin wannan ne ya saka malamai ke cewa ya halatta a tara ruwaya da take mai isnadi guda ɗaya a korota da isnadi guda ɗaya, kamar yadda kuke ganin wasu daga cikin malamai ke yi a cikin rubuce-rubucensu. Ina ne hadisin farko, ina ne na biyu a cikin hadisin? قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك بن أنس عن أبي الزناد كو عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز، shi ma sunan sa ya maimaita, Abu Zinad ma sunan sa ya maimaita, Abu Huraira, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi thumma liyanthur. Idan ɗayanku zai yi alwala, ya sanya a hancinsa. Me zai sanya? Ruwa. Kaga abin da yake an san shi, ba sai an ambace shi ba ko? Wa hasbu ma yu'lamu ja'izun. Thumma liyanthur, sa'an nan ya face shi. Wa man istajmara falyutir, wanda kuma yayi tsarki da dutse to yayi shi tilo ba mara ba. Iya nan gurin hadisi ne mai cin gashin kansa, kuma haka yake. Amma kuma da wannan isnadin na Abdullahi bin Yusuf da ma daga Malik, daga Abu Zinad, daga A'raj, daga Abu Huraira, Imam Bukhari ya karɓi wani hadisi kuma shi kuma da lafazin wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya tashi daga barcinsa, falyaghsil yadahu, ya wanke hannunsa, qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi, gabanin ya tsoma hannun a cikin ruwan alwalarsa. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, domin ɗaya daga cikinku bai san ina hannunsa ya kwana ba. Imam Bukhari sai ya koro su da isnadi ɗaya. Ina fatan kun gane me nake so in ce. Kun gane su? Malamai, ko da kuka ce isnadi ne guda biyu, a hadisai ne guda biyu amma da isnadi guda ɗaya, ta ya ku iya gano haka? Suka ce saboda mun ga sauran malamai sun rarrawaici waɗannan hadisai kowanne da isnadi daban-daban ko? Kamar yadda yake a cikin Muslim, na farko, na nufin shatarin farko ya zo ta hanyar Ibn Uyayna daga Abu Zinad, na biyu kuma ya zo daga Mughira ibn Abdurrahman, shi kuma daga me? Daga Abu Zinad. Kowanne hadisi mai cin gashin kansa. Hakan nan al-Ismaili wanda ya al-mustakhraj ala madha? Ala sahihaini, shi da ya zo sai ya kawo su kowanne da isnadi mai cin gashin kansa, saboda shi ma fahimtar da yake da shi cewa hadisai ne guda biyu, kowanne mai cin gashin kansa. Wannan dai ba shi da alaka da inganci ko rashin ingancin hadisi, yana dai da alaka ne da ɗaliban ilimi don su sani. Allah shi taimake mu. Irin wannan sanin wannan yakan taimake ka wani lokaci idan abubuwa suka rikice, ko kuma idan kana so ka iya tantance wasu abubuwa. Gaba ta biyu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi, idan ɗayan ku ya farka daga barcinsa, falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi, ya wanke hannunsa. Wannan ya saka malamai suka ce to kowane irin barci ne idan mutum yayi, ana bukatan gabanin ya tsoma hannunsa a cikin ƙwaryan alwala, ko a kofi, ko a buta, ko a ƙoƙo, ko a kwanan da ke alwala, sai ya wanke, ya karkata, ya wanke gabanin ya, ko kuma dai kowane irin barci ne. Wasu suka ce a wannan ya taƙaita ne zuwa ga barcin dare, saboda shine barcin da ake yin sa da tsawo, wanda mutum yakan ɗauki tsawon lokaci bai san ina yake ciki ba. Kuma ma gashi ya zo a cikin wasu hadisai, fa idza qama ahadukum min al-layli, idan ɗaya daga cikin ku ya tashi cikin dare, Ga kuma lafazin fa innahu la yadri aina batat me yadhu. Ba a cewa barci barci sai barcin me, sai barcin dare. Ba a cewa barci bata sai barcin me, sai barcin dare. Wasu daga cikin malamai suka ce a kowane irin barci ma ya shiga, illa iyaka kawai an ambaci barcin dare ne saboda lokacin ne aka fi saba yin barci. Fa idan kharaja makhrajal ghalibi fala mafhuma lahu, wallahu ta'ala a'lam. Illar da ya saka za a wanke shine fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Haka nassin shari'a suke zuwa, wani lokaci su zo tare da bayanin illan da ya sa aka umarce ka kai kaza, wani lokaci kuma ba za a ambata maka illar ba. Amma dai abin da ya kamata mutum ya ba wa muhimmanci ba neman kakalan ina illa take ba, kawai manzon Allah ya faɗa, me rage sai mu aikata. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: kuntum nahaitukum an ziyaratil quburi fal'ana me zuruha fa innaha tudhakkirukumul akhirah. Yana daga cikin manufar ziyartar makabarta saboda tana sa mutum tuna lahira. Idan ka je kushewa ka ga kabarrukan mutane a kwance, in kana da sauran imani lallai za a ƙara shiga karatun ta nutsu cewa lallai a kwana tashi nema hakan nan ina me ina kwance a wannan guri. Zai ƙara sa maka azama ka yi ƙoƙari ka kayi abu dan Allah, kayi abin da zai fice ka ranar gobe kiyama. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan yana gwada mana cewa kenan ashe mutumin da ya yi barci alwalarsa tana karewa, tunda dai ana an ce ya yi alwala ko in zai yi alwala me ya wanke hannunsa, amma ana kwaɗa masa tun da ya tashi daga barci, saboda haka hukuncinsa shine me ya yi alwala. Alwalar ma ga yadda zai yi ta. Yana gwada cewa in ya kwanta da alwala, alwalarsa ta me ta warware. Wannan yana daga cikin hadisan da wasu daga cikin malamai suka kafa dalili da shi cewa barci na warware alwala, tunda kun san malamai sun yi saɓani kusan gida tara akan barci, shin yana warware alwala ko baya warwarewa? Wasu suka ce mai nauyi ne ke warwarewa, mai sauƙi baya warwarewa. Wasu suka ce barcin da aka yi shi ne a aka shimfiɗa gadon baya shine ke warwarewa, wanda ke shingida baya warwarewa. Wasu suka ce a'a, barcin zaune ne baya me baya warwarewa, da wasu zantuka me na daban. Wallahu ta'ala a'lam. Amma zancen da ya fi rinjaye cewa barci in mutum ya yi shi ya kamata ya sake mi alwala, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ain wika'u sih ko fa idza namatil aynani istatlaqa alwika, cewa idanuwa da gansu nan su suke riƙe kugun mutum baya me yake iya controlling kansa wajen yin hutu. Idan kuma mutum ya yi barci duk sai su sake, sai zamto cewa yana yi without his consent, against his will, ba tare da ya sani ma zai iya yi. Wallahu ta'ala a'lam. Ko da ce akwai hadisai da suka tabbata cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kwanta a masallaci har sun yi min share, amma sun yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. Mai yiwa muka zo bagada akan abubuwan da suke warware alwala ma tattauna matsalar sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Babu waslur rajulai ar-rijlaini wala yamsahu ala al-qadamaini. Babu waslur rijlaini wala yamsahu ala al-qadamaini. Babu da zai bayani akan cewa ana so ne mutum ya wanke kafafuwansa, ba kawai ya dubi saman tafin kafarsa ko digadigansa kawai ya dan shafa masa ruwa ba. A ba shafa ake so a yi wa kafa ba, wankewa ake so a yi mata. Wannan malamai sukan kawo wannan matsala ce su fito da ita fili saboda waɗancan mutane waɗanda dama kun san su addinin su shine ƙoƙarin ganin sun saba wa Ahlus sunna, kamar yadda wani malamin su Tabtaba yake cewa wal aslu indana mukhalafatul amma, asali a gurin mu shine mu saba wa Ahlus sunna, kullum sun yi gabar mimi mi alwala. Shi yasa babu wata ibadar mu face sai ka samu tasu ta bamban da me da namu. Wallahu ta'ala a'lam. Su ne ke cewa tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Suka ce ai akwai wata ruwaya wa arjulikum, Saboda haka dan menene haka kawai za a koma wa arjulakum, ba za a ce wa arjulikum ya zamto al atafu a masa hukuncin me al ma'tufu alaihi ba? Wanda kuma ko ba wannan ayar, ga hadisan manzon Allah barjak sallallahu alaihi wasallama da suke gwada manzon Allah wanke kafa yayi ba shafa yayi akan ta ba. Kuma hadisi shi ke fassara ayoyin Alkur'ani. Balle malamai suka ce ko da ma mun ce shikenan wa arjulikum, sai mu ce dama shi wanke kafa yana da halayya guda biyu. Wani lokaci akan wanki idan kafar ne a fili, idan kuma tana cikin hufi sai a yi shafa a kanta. Sai zanto ma'anan wa arjulikum almasu alal khuffain. قال حدثنا موسى قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن يوسف بن ماهك عن عبد الله بن عمرو قال: تخلف النبي صلى الله عليه وسلم عنا في سفرة سافرناها، فأدركنا وقد أرهقنا العصر، فجعلنا نتوضأ ونمسح على أرجلنا، فنادى بأعلى صوته: ويل للأعقاب من النار، مرتين أو ثلاثا. Wannan hadisi an karɓa daga Musa, shine Musa bin Ismail Tabuzaki, daga Abu Awana, daga Abi Bishr. Abu Bishr shine Ja'far ibn Abi Wahshiya. Ja'far ibn Abi Wahshiya, yau sunan wannan malamin ya fara zuwa mana, shine Ja'far ibn Abi Wahshiya. Shi daga Yusuf ibn Mahak, shi daga Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Amr bin al-As, Allah shi kara masa yadda shi da mahaifinsa Amr bin As. Yace: takhallafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama anna fi safratin safarnaha. Wata rana mun yi tafiya mu da su manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsaya a baya, ya zamto ya yi jinkiri, muka jira shi, muka jira ya muka zauna muna me muna jiransa. Malamai suka ce wannan tafiya ita ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je hajjatul wada. Wasu suka ce Fathu Makka, wasu suka ce fi umratul qada. Malamai da sun tattauna. A taƙaice dai tafiya ne da aka yi da manzon Allah, kuma Amr bin al-As yana me yana ciki. Fa adrakana wa qad arhaqna al-asra. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya riske mu. Dama mun ce manzon Allah ya jinkiri, ya tsaya a baya. Manzon Allah ba irin shugabannin nan ba ne ba wanda kullum su suna zamto cewa za su wuce gaban, in ya so koma zai faru, komai zai faru ya faru da me talakawa. Haka tsarin tafiyar manzon Allah take. Kullum manzon Allah yakan sanya sahabbansa ne a gaba, shi kuma sallallahu alaihi wa sallama ya biyo baya. Fa adrakana, manzon Allah sai ya riske mu, wa qad arhaqna al-asra, lokacin sallar la'asar yayi, ma'ana har mun samu kanmu a lokacin sallar la'asar. Akwai lafuza da marawata suka rawaito wannan arhaqna, wasu suka ce faqad arhaqatna al-asr, sai zanto al-asru a nan gurin ita ce fa'ili. In aka ce faqad arhaqna al-asra, shine har lokacin sallar la'asar ya mun samu lokacin sallar la'asar, ma'ana mun shiga lokacin sallar la'asar. Haka Ibn Hajar cikin Fathul Bari ya rinjayar da wannan fassara. Faja'alna natawabba'u, sai zamto cewa ga lokacin sallar la'asar ya shigo kuma ba mai shirin sallah ba. Wannan ya saka a wasu ruwayoyi ya ce suka ce sai muka fara yin alwala da gaggawa, muka ta yin alwala da gaggawa. Wa namsahu ala arjulina, a garin gaggawa sai ya zamto muna shafa wato diga-diganmu ne da kafafuwanmu, dan dai mu yi maza maza mu idar da alwalar a shiga sallah. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ganmu muna irin wannan alwala, fanada bi a'la sautihi, sai manzon Allah ya yi kira da mafi wato karar mafi girman muryarsa. Manzon Allah ya ɗaga murya da zai mana magana. Wannan ke gwada cewa wani lokaci mai wa'azi ko mai karantarwa ana buƙatar in yana so ya jawo hankalin mutane kan wani kuskure, babu laifi in ya ɗaga murya, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga murya wani lokaci in zai yi wa'azi, kamar da yake cikin hadisin na Irbad bin Sariya cewa manzon Allah wani lokaci ya mana wa'azi ka annahu munziru jaish, wa'adana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan, zuwa ƙarshe ko.
Kamar manzon Allah yana ƙoƙarin wato zaburar da runduna ne, yana shirya su, yana jawo hankalinsu. Ka ba za ka je kana magana da rundunar da za su yi yaƙi tana kana ce musu, "To, kuna gani dai yanzu gashi za ku tafi yaƙi, tafiyar nan za a yi wa runduna da irin wannan tsarin?" La, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam jahidu, haka ake musu magana. Wallahu ta'ala alam. Sai manzo Allah ce wailun lil aqabi minan nar, bone ga gaban gaba gaban da ba a wanke su ba. Wannan hadisin malamai sun kai sun kawo akan fassara shi. Farko akan maganan wail, akwai hadisi cikin Sunan Sahih Ibn Hibban cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wailun wani wagegen rami ne a wuta, lil aqab ga duniya, minan nar, ma'ana dunduniyoyin da ba a wanke su ba, in suka ci gaba da yin haka duk da cewa sun san hakan ba daidai ba ne ba, to sakamakonsu shine za a jefa su a wani wagegen kwari a cikin wutar jahannama. Dunduniyar za a cire a jefa a ƙyale mai ita? Na'am, kamar mutumin da ya ja wandansa ne ba bisa girman kai ba, tunda kamar nan ta faɗa muku kwanakin baya cewa hukuncin guda biyu ne. Lalle akwai mutumin da ya ja wandansa ya wuce idan sawo bisa girman kai, hukuncinsa ya sha bamban da wanda bai ja shi bisa girman kai ba. In mutum ya ja wandansa bisa girman kai, abin da tsanani. In kuma babu girman kai, to abin da ɗan sauki sauki. Domin in ka ja bisa girman kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kai ranar gobe kiyama kallon kama Allah ba zai yi ba. Wanda Allah bai kalle shi ba, kai ba ka san makomarsa ba ta zamto aljanna ba. Amma idan ka ja ba bisa girman kai ba, naka da ɗan sauƙi sauƙi. Shine manzo Allah cewa ma asfala min al-izari tahta al-ka'baini fa fin nari. Wanda ya bari wandansa ko kwarjallansa ko tufarsa ta wuce idan sawu, to nan kawai can za a tsoma ami a wuta. Kasan za a tsoma kai a ƙyale ka? Kinaya ce ta cewa kai za a zunduma ami a wuta, kamar yadda nan ma wanda ya wannan abu shi za a zunduma ami a wuta. Marrataini aw salasan, manzon Allah yana faɗa musu haka sau biyu ko sau uku. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun karanta a baya a Kitabul Ilm cewa manzon Allah in ya faɗi zance yakan maimaita shi sau uku, sallallahu alaihi wasallam. Babul madmadati fil wudu, babi da zai yi bayani akan hukuncin kurkura baki, shi kuma sunna ne ko wajibi ne ko kuma mustahabbi ne. A mazhabar Malikiya dai sunna ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa a yi madmada, shi yasa ma wasu daga cikin malamai suka ƙirga ta ita ma kamar al-istinshaq wal istinshar cikin wajiban alwala. Wallahu ta'ala a'lam. Qala Ibn Abbas wa Abdullah ibn Zaid radiyallahu anhum anin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kan karara ya zo a cikin hadisin Abdullah dan Abbas, ya zo a cikin hadisin Zaid, Allah shi kala musu yadda. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya maimaitu ya kuma gabata. Hadisin Abdullahi ibn Zaid har zuwa yanzu bai zo mana ba. Nan kuma bai ce hadisin Usmana ba, duk da cewa hadisin Usmana ma shi ma ya ambaci madmada. Saboda me? Saboda yanzu hadisin Usmana zai kara maimaita mana, shi yasa sai bai ambace shi a nan gurin ba, kamar yadda ya ambace shi a baya da ke magana akan al-istinsar ko. قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عطاء بن يزيد عن حمران مولى عثمان بن عفان أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كل رجل ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوئي هذا، وقال: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر الله له ما تقدم من ذنبه. Wannan hadisin Kwacan kwaf ɗinsa, karan kaf ɗinsa ko ya gabata a baya. Ina gani ba buƙatar sai mun maimaita shi dan kar mai ta dawori a guri guda. Allah shi taimake mu. Abin da dai Imam Bukhari ke so ya gwada mana cewa sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yin madmada, ta kuma zo a hadisin Abdullahi dan Abbas. Babu ghuslil aqabi, babi da zai yi bayani akan wanke diga-digai. Diga-digi shine ƙarshen kafa ta baya. Diga-digi shine ƙarshen me? Kafa ta baya. Wa nan nace ƙarshen tafin me? Tafin sau ta baya. Dan kan ce ƙarshen kafa ka ɗauka kafar nake nufi sukutum, ina nufin ƙarshen tafin sawu ta baya. Wa kana Ibn Sirina yaghsilu mawdi'al khatami idza tawadda. Sai dai a nan gurin wasu daga cikin malamai na ganin kalmar a aqab ba ta taƙaitu kawai akan wato ƙarshen tafin sawu ta baya ba ne ba, ya haɗa da duk wani sukullufin gaba wanda ke ɓoye a jikin me? A jikin ɗan adam. Kamar misali tsakanin 'yan yatsu ko wani gurin da ke ɓoye sunansa a aqab. Kamar wannan tafsirin ma shine Imam Bukhari ya fi karkata zuwa gare shi. Saboda me? Bari ku ji. Kaga ana maganar kafa ne a bisa fassarar da muka saba da ita na ma'anan al'aqab, amma shi kuma sai ya ce wa kana Ibn Sirina. Waye Ibn Sirin? Muhammad ibn Sirin ko ya kasance ya gusilu mawdi al-khatami, yana wato wanke gurbin me? Gurbin zobensa idza tawadda, idan yayi alwala. A wata ruwaya kana yuharrikuhu, yana murza shi haka dan ruwa ya shiga ko ina. Kaga a nan gurin kamar yana gwada cewa al-aqab ba ya takaita kawai akan dunduniya ba. Wannan yana daga cikin mu'allakat da ke cikin Bukhari, kuma shi Bukharin da kansa a cikin at-tarikh ya rawaci wannan hadisi da cikakken isnadi. Ina nufin zancen Ibn Sirina daga Musa ibn Ismail Tabuzaki da muka saba jinsa, shi kuma daga Mahdi ibn Maimun, shi kuma daga Muhammad ibn Sirin. Hakan nan kuma Ibn Abi Shaiba a cikin Musannaf ya rawaci wannan zance na Ibn Sirina daga Hushaim. Kun san idan ka ga asar irin wannan, a ce maka sahabi wane yayi kaza ko tabi'i wane yayi kaza, gurin da aka fi sa tsammanin sa babu kamar musannafat, musamman musannafin Abubakar ibn Abi Shayba ko kuma musannaf na Abdurrazzaq ibn Humam as-San'ani. Wallahu ta'ala a'lam. قال حدثنا آدم ابن أبي إياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محمد بن زياد قال سمعت أبا هريرة وكان يمر بنا والناس يتوضؤون من المطهرة قال أسبغوا الوضوء فإن أبا القاسم قال ويل للأعقاب من النار. Wannan hadisi an karɓa daga Adam ibn Abi Iyas, shi ya karɓa daga Shu'ba ibn Hajjaj ibn Ward al-Ataki Abul Bistam al-Kufi. Ina tsammanin babu ranar da za mu karanta hadisi face, babu ranar da za mu yi karatun hadisi face sai sunan Shu'ba ya zo mana. Wani ne daga cikin malaman hadisi wanda yake wato gangaran, malamai suke ce masa jabalun fil hifzi, jabalun min jibalil hifzi, wani dutse ne daga cikin duwatsu amma wajen riƙe hadisai. Allah shi ji kansa. Shi kuma ya karɓa daga Muhammad bin Ziyad, shi ya karɓa daga Abu Huraira. Wa kana yamurru bina wan nasu yatawadda'una, ya ce samitu Abu Huraira wa kana yamurru bina, shi Muhammad bin Ziyad ya ce na ji Abu Huraira ya zo yana wucewa bayan ko mutane sun taru suna alwala a wata ƙwarya ko a wani wato wani kwata kwantenar da aka zuba ruwa, mutane suna ta alwala a cikinta. Kala, sai ya ce mana asbighul wudu'a, ku cika alwalarku, ku kyautata alwalarku, fa inna Abal Qasimi, domin baban Qasimu, wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ke gwada mana halaccin ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da alkunyarsa, ba sai ka ce Rasulullah ko Abdullah ko Nabiyullah ko Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi ba.
Za ka yi kiransa da Abul Qasim, amma dai ka kira manzon Allah da Rasulullahi ko Nabiyullahi shine ka kira shi da matsayi na kololuwa, kuma kiransa da wannan ya fi kiransa da kowane irin suna, amma dai wannan ɗin ma ya halatta. Kala ya ce wailun lil aqabi minan nar, wani kwari, wani kwari wagegi bone ya tabbata ga waɗanda ke barin wato diga-digansu ba sa wankewa na wuta, in ji bakin da baya karya, Muhammadu ibn Abdullahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, nan za mu dakata, sai kuma yin Allah mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu ɗora daga kan wannan hadisi. Anan nake cewa Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
All across ocean and